Ka tashi daga bacci kwatsam sai ka je ka a ɗaɗɗaure da manya-manyan ankoki. Me za ka fara tunani? Irin dannau ɗin nan ne da yake zuwa cikin bacci ya ɗaure mutum ya hana shi sakat. Har ma aka tashi sai ka ji ana kiransa da ƙarangiya. Haka Ahmad ya tsinci kansa, yana farkawa ya ji shi a ɗaɗɗaure tamau, ya tunanin dannau ɗin ne. To amma ba jimawa sai an karafa ankwar ta gaske ce, domin idan ya motsa yana jin kicicir kicicir a jikinsa. Ya buɗe ido da ƙyar inda ya ganta baƙa ƙirin kamar maciji ta nannaɗe dukkanin ƙafafunsa da hannayensa. Ba wannan ne kaɗai ba, ya lura cewa yana ɗan cikin ɗaki ne ɗan ƙarami wanda ake cewa tanti. Daga nesa kuma ga magana nan ta mutane yana ji, saboda haka ya buɗe ido ya hanga daidai inda waɗannan muryoyi suke tasowa, inda ya ga mutane sanye da kaya na sarauta. Menene ya kawo shi nan shi da ya kwanta bacci a yayin tafiyarsa? Har yaushe ya zo ya gamu da waɗannan mutane? To amma fa Ahmad ba shi da zaɓi, ko ma su wane ne dole ne su sake shi, dole ya duk abin da zai, domin ya fito ne nemo wa mahaifiyarsa magani a sakamakon rashin lafiya da take da ita. Ya ma fara tunanin ko waɗannan mutane su ne dai tun can suke da alhakin sa wa mahaifiyar tasa wannan rashin lafiya.